نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 215 a karatun Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu sake karanta hadisi na 903 insha Allah, wato shafi na 292. Za mu gabatar da bayani kashi na biyu akan alamomin tsira. Allah ka samu dace da samun su. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي عن الأعمش. الإمام الأعمش شين سليمان بن مهران يتشي قال سمعت سعد بن عبيدة الكوفي يحدث. ناجي سعد بن عبيدة الكوفي ينا كرنت دوانا حديثي أنا أبي عبد الرحمن السلمي يا كربو حديث دغ أبو عبد الرحمن السلمي، sunan shi Abdullahi bin Habib bin Rabi'at al-Kufi, yana cikin yaran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An Aliyin radiyallahu anhu. Abu Abdurrahman Sulami ya karbo hadisin daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Qala Sayyiduna Ali ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi janaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wata jana'iza, an tafi tonon kabari tare da manzon Allah. Wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam yakan halarci wajen da ake tona kabari. Fa akhadha shay'an, wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani abu, yankutu bihi fil ardi, yana zana ƙasa da wannan abin. Yankutu bihi ma'anarsa ya khuttu bihi khattan yasira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zana ƙasa da wannan abin da ya ɗauka. Wanda alama ce da take nuna cewa manzon Allah yana cikin damuwa, kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafi na 494. Ana tona kabari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wato wani abu yana zana ƙasa da shi. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku, illa qad kutiba maq'aduhu minan nari, face an riga an rubuta mazauninsa a wuta, wa maq'aduhu min aljanna, da kuma mazauninsa a gidan aljanna. Babu wani daga cikinku face an rubuta Mazauninsa a cikin wuta da kuma mazauninsa a gidan aljanna. Kalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina? Shin ba ma dogara da wannan littafin da aka rubuta mana ba? Wa nada'u al'amala, mu daina aiki gaba ɗaya? Tunda ko da ka yi aikin sai ka isa ga wannan makoma. Kala, sai manzon Allah ya ce, i'malu, ku dage wajen aiki. Suna tambayar manzon Allah ko za su iya daina aiki, saboda tuntuni an riga an rubuta makomar mutum. Manzon Allah ya ce, a'a, ku kama aiki. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane mutum ana sawwaƙe masa hanyar cimma wato ainihin makuran halittarsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta. Idan an rubuta mutum makomarsa aljanna ne, to Allah zai sauwaƙe masa wannan hanya. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma man kana min ahli sa'adati, wanda ya kasance yana cikin masu tsira, Ahlus sa'ada su ne masu tsira, fasa yuyassaru, to za a sauwaƙe masa li'amali sa'ada, zai riƙa aiki irin na tsira. Idan mutum yana cikin masu tsira, Allah zai sauwaƙe masa, zaka ga yana aiki wato irin na masu tsira. Wa amma man kana min ahli shaqawa, wanda ya kasance kuma yana cikin masu taɓewa, ahlu shaqawa su ne masu taɓewa, fasayuyassaru li'amali shaqawa, shi ma za a sauwaƙe masa aiki wanda zai cimma taɓewa ɗin. Allah ka tsare mu. Sun makara, sa'an annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyi da suka zo a suratul laili. Fa amma man a'ata wattaqa, wanda ya ba da dukiyarsa domin Allah kuma ya kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, wa saddaqa bil husna, ya gaskanta kalmar shahada, fasanuyassiruhu lil yusra, wannan za mu sauwaƙe masa har sai ya cimma rayuwa mai sauƙi. Wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda ya rowan dukiyarsa, ya nuna wadatuwarsa, baya buƙatar komai wajen Allah, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata kalmar shahada, fasanuyassiruhu lil usra, to za mu sauwaƙe masa har sai ya cimma tsanani. Allah shi kare mu. Kun ga wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana hanyar tsira guda, hanyar tsira guda. Wacce ce wannan hanya? Ana gane wannan tsira ta hanyar aiki, wato aiki da ya dace da umarnin Allah da kuma sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Mun gabatar da bayani akan riwayoyin da suka zo kan wannan hadisi da kuma yawan sahabbai da suka yi wa Annabi tambaya game da ita matsala ta kaddara. Mun tsaya ne muna cikin magana akan abu na uku. Abu na uku shine, ko da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya tabbatar mana aiki na ƙwarai yana daga cikin alamomin tsira. Wato wace alama ce za ka iya ganewa mutum zai tsira a ranar tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya tabbatar mana aiki yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna mutum zai tsira a ranar tashin kiyama. Wane irin aiki? Aikin da ya dace da umarnin Allah kuma ya dace da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma shi aikin shi kadai, aikin ƙwarai, bayi da tasiri sai ya dace da tsarkin zuciya. Don mutum ya yi aikin ƙwarai shi kadai, wannan aikin baya nuna makomarsa za ta yi kyau a kiyama, sai an samu tsarkin zuciya a lokacin da ake wannan aiki. Mun ba da misali wanda ya zo a zamanin Annabi Muhammad. An samu labari ingantacce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ta labarin sahabbai da yawa, amma wannan riwayar da za mu karanta Riwaya ce ta Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi. Wato wannan hadisin shi yake nuna maka kyan aikin mutum shi kadai baya isa ya tabbatar da tsirarsa a ranar tashin kiyama, sai wannan aiki ya dace da tsarkin zuciya. Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi ya ce iltaqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal mushrikuna fi ba'd magazihi. Daga cikin yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, an taɓa samun lokaci da Annabi ya gwabza yaƙi da kafirai. Faktatalu, musulmai da kafirai suka yi ta gwabza yaƙi. Famala kullu qaumin ila askarihim. Bayan an yi yaƙin, sai kowace jama'a ta koma ga ainihin sansani, za a huta kafin a ci gaba da yaƙi. Wa fil muslimina rajulun, ya kasance a cikin musulmai, wato sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu wani mutum wanda ya nuna bajinta a wannan yaƙin. La yada'u min al-mushrikina shazza wala fadha illa taba'aha fa darabaha bi sayfihi. Duk inda ya ga kafiri, wannan musulmi zai bi wannan kafiri, wato sai ya filla kansa. Ya nuna jarumtaka a wannan yaƙi. To don aka taho sansani, sai sahabbai suna ba da labari waɗanda suka yi ƙoƙari a wannan gwabzawa da aka yi. Ana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ma ajza'a ahadun ma ajza'a fulanun. Wallahi a yau babu mutumin da ya yi ƙoƙari a wannan yaƙi kamar wani. Wannan gwabzawa da aka yi, ba mutumin da ya nuna jaruntaka irin wani. Sai manzon Allah ya ce musu, innahu min ahlin nar. Duk da haka kuma yana cikin ‘yan wuta, in ji manzon Allah. Suna gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mutumin ya yi ƙoƙari a wannan yaƙi. Manzon Allah sai ya ce musu yana cikin ‘yan wuta. Wannan wani misali ne da manzon Allah yake so ya karantar da sahabbai, aiki na ƙwarai shi kaɗai bai isa ya zama dalilin shaidar samun aljanna ga ɗan adam. Shi kaɗai bai isa ba. Akwai wani abu na gaibi wanda babu wanda ya san shi sai Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san zuciyar bawa. Kaga mu muna ba da shaidar aiki na ƙwarai na zahiri, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya ga aiki na ƙwarai ɗin. Na'am, aiki na ƙwarai yana da muhimmanci, shi yasa manzon Allah ya ce masahabbai ku dage wajen aiki, saboda sharaɗi ne kafin mutum ya samu aljanna sai ya yi aiki. To amma aikin shi kaɗai baya nuna cewar mutum ya tsira, sai kuma an dace da tsarkin zuciya. Wannan yake so shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai akai. To wannan abu sai ta da hankali, da yake a wannan tafiyar akwai munafikai, akwai mutane daban-daban cikin sahabban manzon Allah. Faƙalu, sai mutane na cewa, ayyuna min ahlil janna? Idan dai za a ce wannan mutum, in kana haza min ahlin nar, wannan mutum irin ƙoƙarin da ya a yaƙin na, a ce duk da haka yana cikin yan wuta, to waye ma zai shiga aljanna? Fakada ba'dun nas yartab, har aka fara samun masu shakkar maganar manzon Allah. Dama da yake tafiyar akwai munafikai, haka manzon Allah ya rayuwarsa, amma da yake Allah yana sanar da shi al'amarinsu, wannan ya sa manzon Allah yake ba da misali da wannan mutumin, saboda ka gane akwai abin da baka iya sanin sirrinsa sai Allah. Riwayar da ta zo cikin littafin al-Imam Tabarani, Sahal bin Sa'adin ya ce, kulna, sai muka ce, ya Rasulullah, iza kana fulanun fi ibadatihi wajtihadihi walini janibihi fi nari, in ya kasancewa ne ta wajen dagewar ibada, ta wajen ƙoƙarin yaƙi, ta wajen sauƙi ga na kusa da shi, a ce makomarsa wuta ne, fa'aina na hannu, to mu kuma ina makomarmu? Kala, sai manzon Allah ya ce, za ka akhbasun nifaqi, wannan shine aibu da munafinci. Wato dukkan hali munafinci yana goge shi, Allah ka tsare mu. To sai wani mutum da ya ji maganar a cikin sahabban manzon Allah, wanda yana da yaƙini, wannan yana da imani da cewar maganar manzon Allah gaskiya ce, ana ce masa Aksam bin Abil Jauni. Aksamu bin Abil Jauni ya ce, to tun da kuka ga Annabi ya faɗi wannan magana, Wannan mutumin lallai akwai abin da yake yi a ɓoye wanda babu wanda ya san shi. Sai ya ce ana sahibuhu abadan, ni kuwa zan bi wannan mutumin har abada, duk inda ya shiga sai na shiga, sai na ga ko Allah zai nuna mu wani abu game da sirrinsa. Yana cewa la'attabi annahu fa idza asra'a wa abta'a kuntu ma'ahu. Yace duk inda wannan sojan wato sahabin ya tafi, to shi wannan sahabi Aktham sai yana bin shi hatta juriha, aka sake komawa gwabza yaƙi, sai ya samu raunuka. Da ya koma ainihin tantinsa, shi dai wannan sahabi yana bin sa, yana lura da shi, yana so ya gani meye dalilin da ya sa manzon Allah ya ce wannan mutum yana cikin ‘yan wuta. Fa wada'a nisaba sayfihi bil ardi, yana kallon sa a tanta ainihin inda aka yi sansani, sai ya ɗauki takobinsa, marikin takobin sai ya aje a ƙasa. Wa zubabahu baina sadiyaihi, ya saka ainihin tsinin takobin a tsakiyar ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Sun matahamala alaihi, sannan sai ya sauka akan takobin hatta kharaja min dhahrihi, har sai da wannan takobi ya fita ta bayansa. Faqatala nafsahu, ya zama ya kashe kansa. Kaga mai imani ba zai aikata haka ba. Faja ar-rajulu ila an-nabi Aktham, yana ganin mutum ya kashe kansa, sai ya rugo a guje ya tafi wajen manzon Allah. Yana gudu kafin ma ya iso gaban manzon Allah, yana cewa ashhadu annaka rasulullah, ina shaida cewar kai manzon Allah ne. Kafin ma ya iso yana faɗin wannan. Sai manzon Allah ya ce wa ma za ka, me ya faru? Shi manzon Allah ya nuna bai masani ba. Fa akhbarahu, yana zuwa ya ce to ya rasulullahi, ka san ɗazu da aka yi yaƙi da aka taho ana baka labarin ƙoƙari da wane ya yi, ka ba da shaidar wuta gare shi, mutane hankalinsu ya tashi. Ni kuma da na ji haka, yana cewa ar-rajulu alladhi dhakarta anifan annahu min ahli an-nar fa a'zama an-nasu dhalika fa qultu ana lakum bihi. Lokacin da mutane suka ga wannan magana taka ta yi girma, sai na ce to ni kuwa zan bi wannan mutumin. Fa kharajtu fi talabihi, saboda haka sai na bi shi ina neman duk inda ya shiga, hatta juriha jurhan shadida, har dai aka masa raunuka, raunukan masu tsanani. Fasta'jala al-mauta, sai ya gaggauta zuwa mutuwa ma kansa. Ya ba mu annabi labarin yanda mutumin ya kashe kansa. Sun matahamala alaihi faqatala nafsahu. Manzon Allah sai ya ce masahabbai a wannan lokaci, sai ya fassara musu dalilin da ya sa ya faɗi magana cewa wannan mutum yana cikin 'yan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljannati, mutum yakan aikata aiki, aikin kuma na wato irin na 'yan aljanna. Sai annabi ya ce fi ma yabdu nasi, amma fa ta inda ya bayyana ga mutane, su mutane sun ga aiki gashi nan irin na 'yan aljanna. Sai manzon Allah ya ce wa innahu lamin ahlin nari, amma mutumin yana cikin 'yan wuta. Wa ya'malu bi amali ahlin nari, akan samu mutumin da zai aiki irin na 'yan wuta. Annabi ya ce fi ma yabdu nasi, ta inda aikin ya bayyana ga mutane kenan. Wa huwa min ahli aljannati, alhali mutumin yana cikin 'yan aljanna. So abin da manzon Allah ke nunawa, wato aiki na ƙwarai shi kadai bai isa ya zama shaida ga mutum akan cewar ya samu aljanna ba, sai an samu tsarkin zuciya. Kai kaga rashin tsarkin zuciya ya sa mutumin ne ya kashe kansa. Wanda yake da tsarkin zuciya ba zai kashe kansa ba. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu gazwati Khaybar, hadisi na 4207, da kuma Sahihu Muslim. Al-Imamu Muslim yanda yayi babin da ya kawo hadisin ma cewa yayi babun la yughtarru bi amali amilin, babi akan cewa kada ka rudi kanka saboda kyan aikin wani mai aiki, sai in mutumin nan ya cika da imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Bai kawo shine hadisi na 112. Wato akwai malamin da ake kiransa Abdurrahman bin Ali ibn al-Jauzi, daga cikin fitattun malamai masana hadisi, Allah ya mishi rahama. Ya rasu a hijira ta 597, wato shekaru 846 da suka wuce. Yana da littafai muhimmai Ibn al-Jauzi.
Shine mai littafin al-mawdu'at, wanda ya tattaro hadisai na ƙarya waɗanda aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masanin hadisi ne. To akwai littafinsa kuma muhimmi da ake kiransa Kashful Mushkili min Hadithi Sahihaini. Wannan littafin ya rubuta ne saboda ya bayyana mushkiloli waɗanda kake iya samu a hadisin manzon Allah, don za ka ga hadisin manzon Allah ka kasa ganewa. Ya yi magana kan wannan hadisi, wannan hadisin da muka karanta, hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, bi anna al-qissa allati hakaha Sahal bin Sa'adin waqa'at bi Uhud. Ibn al-Jawzi ya ce wannan yaƙin da Sahal ya ba da labari yaƙin Uhudu ne. Idan aka ce yaƙin Uhudu, shine yaƙi na biyu da manzon Allah yayi a zuwan sagarin Madina, yaƙi mai girma daga yaƙin Badar sai yaƙin Uhudu. To da aka taho wannan yaƙi, shi wannan mutumin jarumin nan sunansa Quzmanu az-Zufri. Quzmanu az-Zufri yana cikin munafikai. Lokacin da aka fita yaƙin Uhudu, saboda kafirai sun riga sun iso Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi musulmai su fita a je a tare waɗannan kafirai. Fitan da aka yi sai zamanto akwai munafikai a ciki. To shi da farko ma ya ƙi fita tafiya yaƙin, takhallafa anil muslimin. Annabi da sahabbai sun fita yaƙin Uhudu, shi bai fita ba. Sai ya zamanto ba waɗanda ke unguwan sai mata sai yara, maza duk sun fita. Fa'ayyarahun nisa, mata na kushe mara, ya ce an taho garinmu za a halaka mu, saboda duk wanda ya ga Uhudu, tsakanin dutsen Uhudu na Madina ba shi da nisa. A ce kafirai sun riga sun iso har Uhudu, kaga hankalin mutanen Madina zai tashi. Saboda haka maza sun fita saboda ba da kariya, amma shi ya ƙi fita. Saboda me? Saboda dama zuciyarsa akwai tsatsa. To lokacin da mata suke kushe masa, fa kharaja, sai ya fita, hatta sara fi saffil awwali. Da ya fito daga cikin garin Madina sai ya taho inda aka ja daga, sai da ya iso sahun farko, ya iso sahun farko na mayaka. Fakana awwala man rama bi sahmi, ya zama shi ya fara harbi ma da kifiya da lokacin da isa wajen yaƙin. Thumma sara ila saifi fa fa'ala al-ajaib, ya zaro takobinsa ya aikata abubuwan ban mamaki a yaƙin Uhudu. Falamman kashafa al-muslimun kasara jafna saifihi, lokacin da yaki yayi tsanani, lokacin da yaki ya hautsu ne, ya zamanto musulmai sun gudu da yawa, musulmai sun gudu a yaƙin Uhudu, shi kuma sai ya karya ainihin gidan takobin nasa, yana kirari yana cewa almautu ahsanu min alfirari, mutuwa ta fi gudu kyau, wato mutuwa ta fi sauƙi akan ka guji yaƙi. Yana faɗin haka ya kuma karya gidan takobinsa ya tunkari kafirai. Saboda haka sai ga Qatada bin Nu'man, Allah ya kara masa yarda. Qatada bin Nu'man ya taho zai wuce shi, saboda jama'a suna gudu, shi kuma ya tunkari kafirai. Kaga abin jarun takatta kai. Sai shi Qatada bin Nu'man ya ce masa hani allaka bi shahada, ina maka murnan dacewa da mutuwar shahada a yau. Saboda ai wanda ya tunkari kafirai jama'a na gudu, shi ya tunkare su, kaga da alamar shahada yake nema. Shine Qatada bin Nu'man ya ce ina maka fatan ka dace da mutuwar shahada a yau. Sai ya ce mar wallahi na rantse da Allah inni ma qataltu ala dinin, yaƙin da kaga ina yi bana yin sa don addini. Wa inna ma qataltu ala hasabi qaumi, ina yaƙi ne saboda tsare wato ainihin jinin jama'ata, wato saboda kare ƙabilarsa, saboda kare mutanen garin shi, ba don wai addinin musulunci ba, wannan ne ya kawo shi ba. Summa aqlaqathul jiraha, shi yasa shi manzon Allah in ya faɗi magana kar kai shakka, saboda Allah ya riga ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zukatan mutane. Allah ya sanar da shi zukatan mutane waɗanda suke tare da shi. Don haka da ya yi wannan yaƙi ya samu raunuka, waɗannan raunuka suka kiɗimar da shi har ya kai ga rasa hankalin da yake ganin ai gwamma ma ya kashe kansa.
To wannan ya tabbata cewa munafiki ne, babu shakka. Wannan mutumin munafiki ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan shaida a kansa. Da in ka dubi Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 539, da littafan hadisi da yawa sun kawo labarinsa. To a nan wannan yana cikin dalili, yana cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da kowane soja yana buƙatar abubuwa guda biyu. Yana buƙatar abubuwa guda biyu, kuma ba soja kawai ba, duk wani mutum wanda ke aikin tsaro yana buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko, niyyarsa. Kamar yadda ka sani, a ce a gaban manzon Allah an samu mayaka, waɗannan mayaka da suke tare da manzon Allah kowanne da irin manufarsa. Cikin mayaƙan Annabi Muhammad an tafi yaƙi, amma kowa da irin manufar da ke tare da shi. Wato ya nuna maka cewa hatta a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan an tafi jihadi, manufar sojoji ba ɗaya ba ce, kowa da irin manufar da ya tafi yaƙin da ita. Akwai ma hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda aka samu daga yake cewa su'ila Rasulullah, an yi tambaya ga manzon Allah, anir rajuli yuqatilu shaja'a, ya Rasulullah, an tafi yaƙi, wani daga cikin sojojin manufarsa ita ce nuna jarumtaka a yaƙi, wa yuqatilu hamiyya, wani kuma daga cikin sojojin manufarsa ita ce kare ƙasar shi da wannan yaƙin. Kamar misali wannan mutumin da ya mutu, kaga shi ya fita ne saboda ya kare jama'arsa, ya kare ƙasar shi, ba addinin Allah ba. Wa yuqatilu riya'an, ya Rasulullah, wani mutum yakan tafi yaƙi saboda ya nuna wa mutane ya iya yaƙi. Shine sai aka ce wa Annabi, ayyu zalika fi sabilillah, waye cikin waɗannan yaƙinsa yake hanyar Allah? Sai manzon Allah ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi yaƙi niyyarsa ita ce kalmar Allah ta zama ita ce a sama, to wannan shi yaƙi a hanyar Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, musamman ya masa babi man qatala takuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah, hadisi na 1904. Kaga ya nuna shi kansa manzon Allah ya sani hatta cikin sojojinsa manufofinsu ba ɗaya ba ne. Wani ya tafi yaƙi manufarsa ya samu ganima, wani ya tafi yaƙi manufarsa ya kare jama'an shi kawai, wani ya tafi yaƙi manufarsa ya taimaka ma tabbatar da gaskiya, saboda a tabbatar da gaskiya a kawar da barna. Kaga kenan wannan ya dace da kalmar Allah, don Allah maɗaukaki ya ce alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taguti. Sabilit tagut shine hanyar da koda ta saba mai yardan Allah kai zaka yaki a kanta. Wannan shine hanya ta taguti kamar da malamai suke faɗi. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin wannan hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 13 shafi na 44, ya ce manzon Allah ya ce wa yuqatilu hamiyya, wani yana tafiya yaƙi saboda me? Hamiyya, saboda kariya ga jama'ar shi. Al'anafatu wal gaira wal muhamatu an ashiratihi. Me ya kai shi wannan yaƙi? Saboda ya kare jama'arsa, kuma jama'arsa ɗin nan ko da ba ta kan gaskiya. Kasan musulunci yana faɗa da kishin ƙasa ko kishin ƙabilanci. Musulunci bai yarda da wannan ba. Akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Wato kar ka yadda ya zamanto abin da ke zuciyarka ita ce kishin ƙasa, la, kishin tabbatar da gaskiya ya zama shine a zuciyarka. Tabbatar da gaskiya kowaye mai yinta to naka ne, duk mutumin da ya ƙi ta ba naka ba ne. Wannan ya zama shine a zuciyarka, to kana yaƙi litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Amma idan ka yaƙi saboda ka kare ƙasa, ka kare ƙabilarka, ka kare al'ummarka, wannan ita ce manufarka kawai, to wannan ƙabilanci ta'assubanci ne wanda manzon Allah ya hana. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala tahta rayatin immiya, wanda ya yaƙi a ƙarƙashin tuta Idan aka ce tuta immiya, wato makauniyan makahon al'amari, ƙarƙashin tuta na kishin ƙasa kaɗai, ya gababu li asaba, abin da ke fusatar da shi jama'arsa, aw yad'u ila asaba, kira da yake yi zuwa ga jama'arsa, aw yansuru asaba, ko taimako da yake bayarwa zuwa ga jama'arsa. Manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu a yaƙi na ƙabilanci, faƙutila, aka kashe shi, faqitlatun jahiliya. Manzo Allah ya ce wannan yayi mutuwar jahiliya, in ji Annabi Muhammad. So kaga kenan dole da farko gyara niyyarka, mecece manufarka a wannan ƙoƙari da kake na harka na soja, me manufarka? Manufarka ita ce ya zamanto taimakon gaskiya. Idan wannan ita ce manufarka, to babu shakka mutum zai kyakkyawan ƙarshe, wanda wannan shi ne ke karantar da mu. Akwai hadisin Sahihu Muslim, yana hadisi na 1848, hadisin Abu Huraira, yana Sunanun Nasa'i. Al-Imamun Nasa'i ya ce at-taglizu fi man qatala tahta rayatin ummiya. Annabi ya tsananta game da mutumin da zai yaƙi, manufarsa kawai wato shine taimakon ƙasa ko taimakon ƙabila, ba gaskiya ba. Gaskiyar ita ce kamata a ce ka taimaka, saboda ba lalle ba ne ya zama ƙasarka tana yaƙi akan gaskiya. Akwai hadisin Jundab bin Abdullahi al-Bajali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila tahta rayatin immiya yad'u asabiyya aw yansuru asabiyya faqitlatun jahiliya. Duk wanda ya yi yaƙi ƙarƙashin tuta ta ƙabilanci ko ƙasa ko wani abu don kare wata jama'a kaɗai, manzon Allah ya ce idan an kashe shi mutuwar jahiliya ce. Kaga wannan yake nuna maka muhimmancin niyya, tsabtan zuciya ga mutumin da ya tafi yaƙi. Sannan abu na biyu wanda ke zama wajibi akan soja shine duba sababin yaƙin da yake yi. Me ya sababin yaƙin da yake yi? Fi janibid din, ta gefen addini. Shi yasa manzon Allah ya ce litakuna kalimatullah hiyal uliya. Kada mu manta cewa manzon Allah ya hana kai biyayya akan abin da ya shafi sabon Allah. Saboda haka idan ka dubi sababin yaƙin shi kansa, ta ina za a gane sababin? Wani sababi ne ya dace sai an kara shi da Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Idan an ce ku yaƙi waɗannan mutane, sun waɗannan mutanen me suka yi? Babu shakka manzon Allah ya ce irin waɗannan mutane wajibi ne a yaƙe su, magana ta ƙare. Saboda haka za ka yi yaƙin ne saboda maganar manzon Allah, saboda wannan yaƙi manufarsa ta dace da umarnin Allah da na manzon Allah. Amma ba wai kawai an ce je ka yaƙi sai ka tafi, ba ka ma san manufar yaƙin ba. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, misalin su shine hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ke nuna mana la nusrata lil bilad walau alal batil. A ce zaka taimaki ƙasar ka ko da ƙasar ba akan gaskiya take ba, wannan bai dace da karantarwar musulunci ba. Ƙa'ida ne sai abin da aka ma umarni yaƙin ya dace da tsarin da Allah ya ce a yi, haka nan manzon Allah, to babu shakka wannan yaƙi halal ne. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul ladhi yu'inu qaumahu ala ghairil haqqi. Misalin mutumin da zai taimaka wa mutanansa alhali ya san ba akan gaskiya suke ba, ka masali ba'irin taradda fi bi'irin, kamar raƙumi ne ya fada a rijiya, fa huwa yanza'u minha bi dhanabihi, sai ya kama wutsiyar wannan raƙumi yana fisga yana ganin wai zai fitar da shi. Manzo Allah ce ba zai iya ba, saboda halaka ce ta sami wannan, kana ganin zaka iya cetonsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5117, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6575. Al-Imam al-Munawi yana sharhin hadisin a littafin Faidul Qadir, juz'i na 5, shafin 511. Ma'anahu annahu qad waqa'a fil ithmi wa halaka. Ma'anarsa ita ce shugabanka ya auka ma zunubi, ya tabbata halakakke. Shine sai manzon Allah ya ba da misalin shugabanka a matsayin kalba'ir. Don abin da zaka lura daga tsari irin na soja shine idan an baka umarni baka da zaɓi, to wannan ko ya saba ma ainihin tsari na musulunci.
Idan an baka umarni, zaɓinka shine ka kare umarnin da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Idan bai yi ba, shine manzon Allah ya ce in ka bi umarnin, to kamar shugabanka ɗin nan raƙumi ne da ya riga ya faɗa rijiya, sai kai kana ƙoƙarin wai zaka ceto shi, ta ya ja ka ku faɗa tare. Fasara yanzu bi dhanabihi wala yaqdiru ala al-khalasi. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce na ji manzon Allah, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man khasama fi batilin wa huwa ya'lamuhu, wanda yayi jayayya akan ƙarya, ya san wannan abin ƙarya ne, lam yazal fi sukhutillahi ta'ala, ba zai gushe ba yana cikin fushin Allah hatta yanzu a sai ranar da ya bari. Wanda ya sani wato yana cikin barna ne, yana taimakawa barna, ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to babu shakka wannan mutum yana cikin fushin Allah. So ashe kenan inda za a baka umarni, wannan umarni ya saba ma dokar Allah, idan ka bi wannan umarni kana cikin fushin Allah, baka da wani excuse. Wannan shine ka'ida da manzon Allah ya faɗa, wanda ya shafi do rayuwar mu. Kaga ya shafi wanda ke aiki na tsaro, ya shafi wanda ke aikin ofis, wanda za a baka umarni ka aikata laifi, sai ka bi umarnin wai a matsayin larura, baka da larura. Haka mutumin da ke aiki na lauya, ya tabbata wannan mutumin azzalimi ne, amma zai ba shi kariya. Manzon Allah ya ce to daga wannan lokaci kana cikin fushin Allah sai ranar da ka bari. Wannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Sannan akwai riwaya ta al-Imam Baihaqi a littafin Shu'abul Iman, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala husuma, wanda ya taimaka ma wata husuma, to wannan shine wanda shi kuma ya samu wani salo na daban. Wanda ya taimaka ma wata husuma, la yadri, bai ma sani ba, a haƙƙun am batilun, wannan husumar gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Kaga kenan hadari wanda soja yana iya shigansa. Ka fada cikin yaƙin da kai baka ma sani ba, shin yaƙin nan daidai yake ko ba daidai ba? Sai manzon Allah ya ce fa huwa fi sakhatillahi hatta yanzi'a, shi ma dai yana cikin fushin Allah sai ya daina. Wannan hadisin shi ma yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1892, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 649. Na hudunsu shine Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana zaliman bi batilin, wanda ya taimaka ma wani azzalimi a hanya na barna, liyadhhaba bi batilihi haqqa, saboda ya batar da gaskiya ta dalilin wannan barna, faqad bari'a min zimmatillahi wa zimmati rasulihi. To shi wannan ya barranta daga amanar Allah da ta manzon shi. Su kenan idan ka san mutum azzalimi ne, ka kuma bi umarninsa akan abin da ka tabbata ba gaskiya ba ne, manzon Allah ya ce to da kai wato da ainihin amanar Allah da ta manzon Allah kun yi bankwana. Babu ruwan Allah da sha'aninka, babu ruwan manzonsa da sha'aninka. Allah shi kare mu. Wanda hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, shi ma hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine hadisi na 648. Malamai sun yi magana game da abin da ya shafi kabilanci da son ƙasa bai isa ya zama dalilin da za ka yi faɗa a kan shi ba. Wannan shine abin da wannan sahabi ya aikata, wanda in ka dubi labarin da muka karanta, labari ne muttafaqun alai, wanda Sahal bin Sa'adin ya bayar. Yaƙin Uhudu ga abin da ya faru, mutane sun fita, zaka ce ai yayi ƙoƙari ma da ya fita don ya kare garin Madina, niyyar sai kare ƙasa, wannan niyyar banza ce, wanda shi ake kira at-tagut. Ya kamata a ce niyyar ka kare gaskiya, ba wai ƙasa kawai ba. Saboda haka yasa wai son ƙasa da son ƙabila da son jama'a, wannan babu shi a rayuwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa da wannan. Ka dubi littafin Zadul Ma'ad, mujallar nabi, shafi na 428. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ƙirga abubuwan da manzon Allah ya kyamata a rayuwarsa, ya ce daga cikin su minha addu'a bi da'awal jahiliya, duk wani kirari da za a yi wanda a zamanin da ake zamanin kafirci, manzon Allah yana kyamashi.
Wa ta'azzi bi azaihim, ko da ta'aziyya ce irin na zamanin jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyamarsa. Hakanan duk wani kirari da haɗin kai irin na zamanin jahiliya, Annabi ya yi faɗa da shi. Kaddu'a ilal qaba'ili, wanda zai kira mutane a haɗa kai saboda raya ƙabila kaza, wanda har yanzu ana yi. Daga mutum musulmi ne amma sai ce to mu Hausawa ko mu Fulani ko mu ga ƙabilarsu, wani ma ba zai ba da aure ba sai wanda yake ƙabilar shi. Manzon Allah har bar duniya yana faɗa da wannan. Kaddu'a ilal qaba'il wal asabiyyati laha walil ansabi, haka wanda zai kira saboda raya asalin shi. Wa misluhu ta'assub lil mazahib, wanda misalin haka shine mutumin da zai ta'assubanci hatta ga mazhaba. Wa tara'iqi wa tawa'if, da wanda zai ta'assubanci ga wata ɗariƙa, da wanda zai ta'assubanci ga ƙungiyanci, wal mashayikh, da wanda zai ce malam wane shine nawa, saboda haka malaminmu, wato banda wani in ba wannan kai baka san wani malami ba. Wa tafdilu ba'dihim li ba'd, ya zama ana fifita sashi akan sashi. Wannan duk yana ƙarƙashin abin da ake kiransa al-asabiyya. Manzon Allah ya faɗa da shi. In ka dubi Zadul Ma'ad, mun karanta ma hadisi a littafin nan, littafin Al-Adabul Mufrad, mun karanta hadisi, shine hadisin 396. In ka dubi wannan littafin, hadisin Wasilatu bin al-Asqa'i al-Laythi, Allah ya kara masa yarda. Mun karanta wannan hadisin a littafin Al-Adabul Mufrad. Shi da kansa ya ce, qultu, na tambayi Annabi, na ce, ya Rasulallah, amin al-asabiyya at-ta'assub an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmin? Ya Rasulallah, shin yana cikin ta'assubanci in taimaka wa jama'a ta amma na tabbata zalunci suke yi? Ka taimaka wa jama'arka, ka tabbata zalunci suke. Misali, ƙasarka ta faɗa yaƙi, kowa ya san ƙasarka ita ta yi zalunci, amma kai soja ne a wannan ƙasar. Shi ne yake tambayar manzon Allah, ya ce, in na yi wannan yaƙi, shin ni ma ina cikin ta'assubanci? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Mun karanta hadisi na 396. Wannan hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, riwaya ta Imam Abu Dawud. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, mal asabiyya, menene ta'assubanci? Qala, sai manzon Allah ya ce, an tu'ina qaumaka ala zulmi. Ta'assubanci shine ka taimaka ma jama'ar ka amma akan zalunci. A littafin Ibn Majah fa, Wasila bin al-Asqa ya ce, sa'altu an-nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, amin al-asabiyya an yuhibba ar-rajulu qaumahu? Shin ta'assubanci ne ya zama mutum yana son jama'a shi? Kamar misali, kai dan Najeriya ne, kana son Najeriya. Kai Bahaushe ne, kana son Hausa. Kai Bafilati ne, kana son Filani. Kala, sai manzo Allah ya ce, la, ba haka ba ne. Ai Allah da ya aje ka a Najeriya, ai bai ce ka kaki ƙasar da ya aje ka ba. Saboda haka son ƙasarka ko son ƙabilarka ko son danginka ba shine ta'assubanci ba. Walakin min al-asabiyya, ta'assubanci shine an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Idan ya zama zaka taimaka musu akan zalunci, wannan ta'assubanci ne. Kaga kenan ka yadda kai kana tare da jama'arka, ko da kuwa jama'arka su ne azzalumai. Kaga ai wannan bai dace da tsarin musulunci ba ko? Saboda haka yasa manzon Allah bai yadda da wannan. Annabi ya ce ta'assubanci ba shine ka so jama'arka ba dan kana son kabilarka, kana son ƙasarka, wannan ba ta'assubanci ba ne. Ta'assubanci shine a waye gari kabilarka ta yi zalunci, kana tare da ita. Saboda haka an shirya za a yi yaƙi, sai kai ma ka ba da gudunmawa. Allah ya kare mu. Wanda ya zo waɗannan riwayoyi na hadisin, malamai suna cewa suna da rauni, amma idan ka haɗa su da wasu hadisai na manzon Allah waɗanda muka karanta a baya, da kuma riwayar da aka samu kamar hadisin Jundab bin Abdullahi al-Bajali wanda mun karanta shi, man qutila tahta rayatin immiya yad'u asabiyya aw yansuru asabiyya fa qitlatun jahiliyya. Idan mutum ya yarda aka kashe shi a fada na kabilanci, ba shi da wata manufa illa kare kabila kurum, ko da a ce kabilarsa ba ta kan gaskiya, to wannan manzon Allah ya ce mutuwarsa mutuwa ce ta jahiliya. Waɗannan hadisai su ne yasa malamai ke cewa Babu shakka hadisin Wasila bin al-Asqa'i yana da asali bisa la'akari da waɗancan hadisai da aka samu waɗanda sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. اللهم صل على الدرس. Alhamdulillah. Sai abu na huɗu, wato shine misalin hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aiki kadai, aiki na ƙwarai kadai ba shi da tasiri ta wajen samar da tsira gabawa, dole sai an samu tsarkin zuciya. Shine hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisi shahararre wanda Annabi yake cewa haddathana Rasulullah wa huwa sadiqul masduq. Manzon Allah ya ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, abin gaskantawa ne. Ba shi kada yake faɗin wannan ba. Idan kana karanta hadisai zaka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa suna faɗin haka. Sukan ce ma Annabi as-sadiqul masduq. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne kuma abin gaskantawa ne. Akwai Anas, akwai Al-Mughira bin Shu'ba, akwai Abu Huraira, duk sun faɗi haka cikin hadisansu, kamar yadda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Kowannenku ana haɗa halittarsa a cikin mahaifiyarsa yana kwana 40 a matsayin maniyyi. Thumma yakunu alaqatan misla zalika. Daga baya sai mutum ya zamanto gudan jini. Bayan an samu kwanaki 40 na farko, 40 na biyu, maniyyin zai koma curin jini. Thumma yakunu mudghatan misla zalika, sannan ya koma tsokan nama. Kaga yadda Allah yake caccanza halittar maniyyi a cikin mahaifiyar mace. Thumma yursalu ilaihi almalak, sai a turo ma wannan maniyyin da aka canza halittarsa ya koma tsokar nama, sai a turo masa mala'ika.
Fayanfukhu fihi ruha, mala'ikan zai busa masa rai. Thumma yab'athu Allahu malakan fayu'maru bi arba'in. Za a turo mala'ika wanda za a mar umarni da abubuwa guda huɗu. Bi rizqihi, arzikin wannan jinjiri da za a halitta, wa ajalihi, da ajalinsa, yawan shekaru da Allah ya bashi zai yi a duniya, za a rubuta tun ba haife shi ba. Wa shaqiyyun aw sa'idun, ko mala'ikan zai rubuta shin wannan jinjiri da za a halitta taɓaɓɓe ne ko kuwa wanda zai tsira ne a ranar tashin kiyama. Kaga wannan hadisin Abdullah bin Mas'ud ya nuna cewa tuntuni Allah ya riga ya rubuta komi kafin yaro ya zo duniya. Yu'maru bi zalika ba'da an yas'ala an zalika. Ba wai mala'ikan yana da sani ba ne, a'a, shi kansa mala'ikan bai sani ba. Shi kansa mala'ikan bai san makomar bawa ba, sai ya yi tambaya. Zai ce, ai ya rabbi, bayan ya gama suranta halittar jinjiri zai ce, ya Allah, mar rizqu, menene arzikin jinjirin nan? Sai Allah ya ce kaza ne, sai ya rubuta. Mal ajalu, shekara nawa aka bashi? Sai Allah ya ce kaza ne, sai ya rubuta. Mal amalu, wani aiki zai yi a rayuwarsa? Sai Allah ya gaya mar, sai ya rubuta. Hal shaqiyyun am sa'idun, taɓaɓɓe ne ko zai tsira a ranar tashin kiyama? Sai a rubuta. Shine sai manzon Allah ya ce, fa wallahi alladhi la ilaha gairuhu, ina muku rantsuwa da Allah wanda ba abin da ya cancanta abota mu face shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna. Mutum zai zo duniya ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, babu abin da ya rage tsakaninsa da aljanna face zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitab, wancan littafi da mala'ika ya rubuta sai ya tsere mara. Ai an riga an rubuta, ba za ka tsere makaddara ba. Fa ya'malu bi amali ahlin nari, sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta, fa yadkhuluha, in ya mutu kuwa wutan zai shiga. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar, akan samu wani daga cikin ku wanda zai aikata aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, babu abin da ya rage tsakanin mutum da wutan face zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai hukuncin da Allah ya rubuta a wancan littafi ya tsere mar. Fa ya'malu bi amali ahli janna, sai aikata aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhuluha, sai shiga. Wannan hadisi na Abdullah bin Mas'ud shi ma muttafaqun alai. Kaga wancan hadisi na muka karanta na Sahal bin Sa'adin muttafaqun alai, wannan hadisin shi ma muttafaqun alai. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabul Qadari, babun fil qadari, yana magana akan ilimin da ya shafi kaddaran Allah. Shine hadisi na 3208, yana Sahihu Muslim, babun fi kaifiyati khalqi ibni Adam, yaya aka halicci dan Adam, sai al-Imam Muslim yayi babi akai, ya kawo hadisin, shine hadisi na 2643. Abu na biyar, abin da ake nema abubuwa guda biyu ne bisa ga la'akari da hadisai da muka karanta. Shi wannan hadisin inda mun wuce shi ba mamaki wani ba zai fahimce shi da kyau ba. Wato alamomi na tsira ga ɗan adam abubuwa guda biyu ne, kuma za ka iya fahimta ta hadisai da muka karanta. Ana son ka zamanto mai aikin ƙwarai. Idan ka yi aikin ƙwarai wanda shine aiki na zahiri, aikin ƙwarai kuwa ya samu umarnin Allah, ya dace da sunnar Manzon Allah. Saboda haka duk aikin da za ka yi, kar ka ɗauka ibada ce kawai. Duk wani aikin da za ka yi, yanzu misali labarin da ya taho cikin hadisin Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, abu ne fa wanda ya shafi soja a zamanin manzon Allah, amma ga irin makomarsa. Kaga kenan abin yabo ne a samu mutum ya tsare aikinsa zahiri, ana yaba mar wane ya yi ƙoƙari wajen aikinsa. To amma yadda ake yaba maka a zahiri, ana son zuciyarka ta samu tsafta. Idan zuciyarka ta samu tsafta, ya dace da aiki na ƙwarai, to an gama. Waɗannan su ne alamomin tsira ga ɗan adam. Duk wanda ya aikata aiki irin na 'yan aljanna haƙiƙatan, aka samu akwai ikhlasi da imani, to Allah mai adalci ne, ba zai taɓa sa makomarka ta zamanto wuta ba har abada. Duk wanda zai yi aiki mai kyau, idan aikin ya dace da zuciyarsa tana da tsafta, magana ta ƙare. Allah ba azalimi ba ne. So magana cewa aljanna ta mai rabo ne, wannan shirme ne. Ka dage ka yi aiki sannan a samu tsaftar zuciya.
Duk wanda ya haɗa abubuwa guda biyu ɗin nan, to Allah ya alkawari ba zai tauye aikinsa ba. Wannan shi ya zo cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Misali a suratu Ibrahim aya ta 27, Allah Maɗaukaki ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da masu imani maganar su tabbatacciya ce mai ikhlasi a rayuwar duniya, to haka nan a lahira ma Allah zai tabbatar da wannan kalma gare su a kwanciyan kabari, tsayuwar hisabi, har dai makomansu ta zama aljanna. Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimin, amma azzalimai fa Allah yana batar da basirarsu. Kaga kenan mutumin da bai da tsaftar zuciya, ko da aikinsa yayi kyau, wannan azzalimi ne. A suratul Ankabut aya ta 69, Allah madaukake ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka dage in dai game da al'amarinmu ne, ka dage wajen addini, kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne hidima na taimakon bayin Allah, ƙoƙarin riƙe gaskiya a ciki da waje da wurin aikinka, ka nuna a zahiri ka dage wajen gaskiya, sai Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, mu kuwa lallai za mu shirya da su ta farkokinmu, wa inna Allah la ma'al muhsinin, lallai Allah yana tare da masu kyautatawa. Kaga ana duba zuciyar bawa kenan. Baya ga cewar aikinka yayi kyau, ka samu tsaftar zuciya. A suratu Yusuf aya ta 90, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Duk wanda ya kiyaye Allah, wanda ya kiyaye Allah, wanda an ce kiyaye Allah, kaga an samu tsaftar zuciya, wa yasbir kuma yayi haƙuri da hukuncin Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, to Allah bai tauye ladan masu kyautatawa. Ba yadda za a yi ka zama mutumin kirki, zuciyarka tana da tsafta, sannan makomar mutum ta zama to wuta, ba zai yi ba. Duk wanda ka ji an ce ya yi aiki mai kyau amma ya tafi wuta, zuciyar ba tsafta. Amma idan zuciyar akwai tsafta, an gama. Dama shi ɗaya ake nema wajenka, aikinka zahiri ya zama mai kyau, zuciyarka ta samu tsafta, babu makawa kai ɗan aljanna ne. Allah ka samu dace da wannan siffa. A suratu Ali Imran aya ta 171, Allah yana magana akan waɗanda suka yi shahada, ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna mana albishir, ko da yake ba ma ganin su. Mutanen da suka yi mutuwar shahada suna mana albishir, suna cewa akwai wata ni'ima wajen Allah ga wanda ya samu mutuwar shahada, akwai falala. Wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, Allah baya tauye ladan masu imani. Waɗanda suka yi mutuwar shahada suke faɗin haka, ko da yake ba mu ganin su, amma Allah ya ɗauko labarin su ya sa a cikin Alƙur'ani don mu sani. Suna gaya mana cewa duk mutumin da ya mutuwar shahada yana samun ni'ima wajen Allah, yana samun falala, sannan kuma Allah ba zai tauye duk wani abin da ya aikata mai kyau ba. A suratul Ahqaf aya ta 13, Allah Maɗaukaki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce mahalicinmu shine Allah, idan dai kayi kalmar shahada, thumma istaqamu, suka tabbata akan wannan kalma, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu wani tsoro gare su, sannan ba za su yi bakin ciki ba. Sai Allah ya ce me? Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako na abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe idan mutum ya faɗi kalmar shahada aka samu al-istiqama, al-istiqama shine aikinka ya dace da umarnin Allah da kuma sunnar manzonsa, shine al-istiqama. Ka ce kai musulmi ne, an samu al-istiqama, Allah ya ce kar ka ji tsoro, duk wani aikin da kai yana nan zaka ci riba sa a ranar tashin kiyama. Har ma Allah ya ce ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna. Iyakar abin da ake nema wajenka, aikinka ya yi kyau, zuciyarka ta yi tsafta, shikenan. A inda ake cewa munafiki aikinsa ne ya yi kyau amma zuciyarsa ba tsafta. Abin da ya bambanta mumini da munafiki kenan. Saboda aka yi sa Ibn al-Qayyim a littafai daban-daban ya yi magana game da wato alamomin tsira ga musulmi. Misali akwai littafinsa Kitabul Fawaid a shafi na 163.
Sai ya ce akwai kuskure da wasu suke yi. Kaunur rajul ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fa inna hadha amila ahli aljanna fima yuzhiru lin-nas walau kana amalan salihan maqbulan lil janna qad ahabbahu Allah wa radiyahu lam yubtilhu alayhi. Dan wanda zai ce maka ai an ce shi mutum koda yana aikin ƙwarai ne bayi da tabbas, saboda haka Allah yana iya ɓata aikin ya zama ɗan wuta. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ba gaskiya ba ne, ba yadda za a yi kai aikin kware Allah ya ɓata sannan kuma ya tura ka wuta. Allah ba azalimi ba ne. Waye wanda aka ce aikinsa yana ɓaci? Shine munafiki. Ai kayi aikin ƙwarai ne dan ka yaudari mutane. Yukhadi'una Allah wallazina amanu. Saboda haka aikin ƙwarai a fili kana nuna mutane kai na ƙwarai ne, alhali alimul gaibi wash shahada ya san zuciyarka. Ka yaudari mutane kana nuna musu kai na ƙwarai ne, alhali a zuciyarka ba na ƙwarai ba ne. Shine sai Allah ya fallashe ka a lokacin da ya kamata ka ci moriyar aikin ƙwarai. Kana gab da mutuwa sai Allah ya fito da zuciyar, sai mutum ya cika akan asalin aƙidar da ke zuciyarsa, ba aikin da ya nuna mutane ba. Wannan shi ne abin da manzon Allah yake faɗa, ba wai ana nufin za ka yi aikin amma baka da tabbas ba. Duk mutumin da ya aikin ƙwarai yana da tabbacin Allah zai ba shi lada a kai. Saboda kai sa in ka dubi hadisai da muka karanta, manzon Allah ya ce fi ma yabdu nasi, fi ma yabdu nasi isharatun ila anna batin al-amri yakunu bi khilafi zalika. Mutum ya nuna wa mutane shi na ƙwarai ne, amma a zuciyarsa ba na ƙwarai ba ne. Shine sai Allah ya fitar da wannan dasisa batina, wannan mugun halin da ke zuciyarsa wanda ya ɓoye wa mutane, shi ko Allah baya ɓuya gare shi. Saboda haka tun da ka rayu kana nuna wa mutane kai na ƙwarai ne, alhali a zuciyarka ba na ƙwarai ba ne, to lokacin mutuwa mutum ya fi buƙatar ya mori aikin ƙwarai, sai Allah ya fitar da aniyar da take zuciyarsa, sai ya cika rayuwarsa akan wannan aniya. Ka ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Saboda haka abin da Allah ya yi wato shine yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Suna yaudaran Allah da muminai, saboda haka za su nuna mutane mu na ƙwarai ne, alhali a zukatansu ba na ƙwarai ba ne. Shine Allah ya ce ba san cewa suna yaudaran kawunansu ba ne. Me yasa? Saboda Allah zai fitar da wannan aniyar tasu, sai sun mutu a kanta su tashi a kiyama a cikin munafikai ba mutanen ƙwarai ba. So wannan shine abin da hadisin manzon Allah yake karantar da mu. Baya nuna cewar idan ka yi aikin ƙwarai Allah subhanahu wataala zai bata aikinka, mutum ya zamanto yayi mummunan ƙarshe. Allah subhanahu wataala ba azzalimi ba ne. Wannan ya zo cikin Kitabul Fawaid na Ibn al-Qayyim Jawziya, yake cewa al-juhalu billah wa asma'ihi wa sifatihi. Idan kaga mutum yana cewa wai babu wanda ke da tabbacin makomarsa, ya ce wannan jahili ne. Idan ka yadda aikinka na ƙwarai ne, zuciyarka akwai tsafta, ka tabbatar ma kanka kai ɗan aljanna ne, saboda Allah ba azalimi ba ne. Duk wanda ya ce babu wanda ya tabbatar da makomarsa, babu shakka al'amarin gaibi yana wajen Allah. Amma abin da Allah ya tabbatar mana abubuwa guda biyu ne, alamomi na tsira guda biyu ne. Ka dage kana aiki, idan kana aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, ya dace da sunnar Manzon Allah, zuciyarka akwai tsafta, to ka daina shakkar Allah subhanahu wa ta'ala zai kai ka gidan aljanna. Shakkan hakan kamar danganta zalunci ne ga Allah. Sai dai ba za ka yanke wa kanka ba, sai dai ka ƙara fata da addu'a, saboda baka sani ba anya za ka ƙare rayuwarka akan wannan siffa ɗin ko a'a, wanda shine baka sani ba, baka san gaibi wanda yake tsakaninka da mutuwa ɗin ba. Amma matsayin Allah zai hana ka ladar abin da ka yi, wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 40, inna Allah la yazlimu misqala zarra. Lallai Allah baya zalunci gwargwadon ƙwayan zarra, in ji Allah, gwargwadon ƙwayan zarra. Sai Allah ya ce wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima.
Idan mutum ya yi abu mai kyau guda ɗaya, to Allah zai ta ninninka wannan abin, ai ta ninninka ladarsa a ranar tashin kiyama. In aka nuna maka ladan sai ka kama baki saboda girman ladan. Shi yasa Allah ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci. To ta ya za a ce mutum ya yi aikin kware kuma Allah ya kai shi wuta? Ba zai yiwu ba. Idan ka ji haka ya faru, to zuciyarsa ba ta kware ba ce. Wanda ya zo cikin bayanin malamai da dama, hatta Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, sharhin 40 hadis, shi ma ya magana kan wannan hadisi, wato hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abu na shida, wato shine fa'idojin da wannan hadisi yake karantar da mu, da malamai kamar al-Imam Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sun yi magana game da fa'idoji da ake samu game da wannan hadisi, saboda hadisi ne wanda ya shafi kaddara, hadisi na muka karanta a wannan littafi na Al'adabul Mufrad. Suna nuna mana mazhabu ahli sunna fi isbatil qadar, akwai kaddara wanda shine aqidar ahli sunnati wal jama'a. Akwai kaddara, Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara komai kafin ya halitta. Saboda haka dukkan mutane an kaddara makomar kowa, wanda shine abin da hadisin yake tabbatar mana. Wa anna jami'al waqi'ati bi qada'illahi ta'ala, duk wani abu da kaga yana aukuwa a duniyan nan yana aukuwa ne ta dalilin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Khairiha wa sharriha, naf'iha wa darriha, abu mai alkhairi da sharri, da mai amfanarwa da wanda ke cutarwa, da mai daɗi da mara daɗi, duk abin da kaga ya auku a duniyan nan ya kasance bisa hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda jarabawa ga ɗan adam. Babu wani abin da ke aukuwa saboda ya gagari Allah. Allah shi ya tsara, kuma duk abin da Allah ya tsara akwai hikima a ciki. Ko menene Allah ya tsara akwai hikima. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Wa fi hadhihi al ahadisi an-nahyu an tarki al-amal wal ittikali ala ma sabaqa bihi al-qadar. Waɗannan hadisai suna karantar da mu Allah ya riga ya rubuta makomar mutane, amma ba daidai ba ne ka dogara da kaddara ka daina aiki. Ka ce ai tunda an riga an kaddara komai bari mu daina aiki. Idan ka daina aiki to ka saba wa manzon Allah. Saboda abin da sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mu daina aiki kenan saboda akwai kaddara? Sai manzon Allah ce ku yi aiki, saboda alamomin tsira din a ranar tashin kiyama, tsira tana da alamomi. Alama ta farko ita ce aiki. Idan ka daina aiki to alamar tana nuna makomarka ba za ta yi kyau ba. Tunda dai dama mutane makoma biyu suke da shi, ko dai aljanna ko wuta. Mai tafiya aljanna yana da alamomi. Alama ta farko za a samu yana aiki, alama ta biyu za a same shi da tsarkin zuciya. Waɗannan biyun su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu a kai. So ba daidai ba ne mutum ya daina aiki saboda dogara da kaddara. Bal yattajibul a'mal wa takalif allati warada shar'u biha. Wajibi ne dukkan wani umarni na Allah, dukkan wani umarni na manzon Allah ya zamanto musulmi ya ɗauka. Ka riƙa tsare dokokin Allah da dokokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutum idan ya yi imani da duk abin da manzon Allah ya faɗa, to zai samu sauƙi ma rayuwarsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye komi ba. Annabi ya karantar da mu ilimi wanda zai taimaka ma rayuwarmu. Yanzu kaga Annabi ya ce Allah ya san makomar kowa cikinku, amma rubuta. Saboda me? Saboda ka ƙara sanin girman Allah, ka ƙara sanin ilimin Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Saboda haka shi ɗan adam duk ƙoƙarin da yake, Allah subhanahu wa ta'ala ya san ƙarshen rayuwarsa, ya san ƙarshen al'amarinsa. Wannan sanin haka zai sa ka ƙara girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi yasa manzon Allah ya gaya masa sahabbai. Wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 8, shafi na 99. Ibn Taymiyyah ya ce inna Allah subhanahu wa ta'ala ya alamu al'umura ala ma hiya alai. Allah ya san al'amura yanda aka tsara su, zahirinsu da baɗininsu. Wa huwa qad ja'ala lil ashiya'i asbaban takunu biha. Allah ya sanya ma al'amura sababi, a dalilin sababi ake samun su. Fa ya'lam annaha takunu bi tilka al asbab.
Allah ya sani tunda ya riga ya tsara makomar kowa, akwai aljanna akwai wuta, to sai Allah ya tsara sababin shiga wuta, sababin shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsara, kama ya alamu anna hadha yuladu lahu bi an yata imra'atan fayalubha. Misali, Allah ya sani za a haifi wani mutum, amma haihuwar ba za ta yi ba sai ta hanyar aure. Idan an yi auren ba zai yi ba sai an samu jima'i tsakanin miji da mata. To sai ya zama, to sai Allah ya ce a yi aure. Allah ya shar'anta aure, wanda Allah ya sani za a haifi wannan mutumin, amma sai ya tsara sababi wanda shi ya yarda da shi, ya riga ya sani wannan yaro ka'ida ne sai an haife shi tunda an kaddara. Amma kafin a haifi yaron ga wani sababi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Falau qala hadha idza alima Allahu annahu yuladu li fala hajata ila al-wata'i. Sai Ibnu Taymiyya ya ce, kai sai ka ce a'a, to tunda Allah ya ce an kaddara zan haihu, to ba zan yi auren ba, barin zauna. Kaga shirme kenan. Yace kana ahmaq, wanda ya haka ya zama wawa, ba daidai ba ne. Ai idan Allah ya kaddara abu ya samar sababi. Saboda haka idan Allah ya kaddara ciwo, waraka ita ma Allah ya kaddara ta, amma sai Allah ya alakanta waraka da shan magani. Saboda haka da ka kamu da ciwo ya ce ba zan sha magani ba, don kuwa ko na sha ko ban sha ba zan mutu. To babu shakka wannan ya saba ma ainihin aqida ta Ahlus sunna. Yana cewa shi Allah subhanahu wata'ala idan aka ce ya kaddara abu, to ya kuma ya samar da sababi, to ba za ka tsallake wannan sababi a matsayinka na mumini ba, sai ka yi amfani da wannan sababi. Rikon sababi shi yake ƙarfafa ma imaninka da kaddaran Allah subhanahu wata'ala. Akwai malamin da ake kiransa Abul Muzaffar Mansur bin Muhammad As-Sam'ani, ya rasu a hijira ta 489, shekarunsa 954 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Ya ce, innal qadara sirrun min asrarillahi ta'ala. Ƙaddara sirri ne na Allah, wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. Ƙaddara sirri ne, saboda ka ba wanda ya santa sai Allah. Duribat min dunihal astaru, Allah ya sa labule, don haka ba mai iya isa ga haƙiƙanin sirri na ƙaddara. La yattali'u alaihi illa huwa, babu wanda ya san sirrin ƙaddara sai Allah. Saboda haka idan aka ce wani Allah ya ƙaddara masa wuta ne, wani Allah ya ƙaddara masa aljanna ne, wannan sirri ne, babu wanda ya san hikimar haka sai Allah. Amma idza adkhala ahlal jannati aljanna, idan Allah ya shigar da 'yan aljanna cikin aljanna, Allah ka samu ne, kashafa lahum anhu hina izin. Wato ashe akwai lokacin da a fahimtar wannan malami al-Imam Sam'ani ya ce idan har aka shiga aljanna to akwai sirri da yawa na duniyan nan wanda a yau kai baka iya sani shi ba, amma da ka shiga aljanna sai Allah ya buɗe sai ka ringa ganin su. Saboda haka idan aka ce ma wani dan wuta ne, kana me ya faru? Idan an shiga aljanna aka nuna ma sai ka ce tab, lalle ko sadaqallahu, Allah ya yi gaskiya. Wato idan an shiga aljanna lokacin Allah ke bayyana sirri na kaddara ga 'yan adam, amma a nan duniya babu wanda ya sani, babu kuma wanda zai iya sanin sa din a duniya, tunda hatta mala'iku ba sani ba, sai dai Allah ya ba su labari. Saboda haka yasa hatta mala'ika ba zai rubuta shekarar da jinjiri zai yi a duniya ba sai ya tambayi Allah, saboda al'amari ne wanda ya shafi kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo cikin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, yana mujallar 8 shafi na 187. Al-Imam Tibi ya ce in ka dubi karantarwar manzon Allah, ka yi nazari, za ka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mar hikima, Allah ya ba shi ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta amsar da yake bayarwa ana cewa aljawabu min al-uslubil hakimi. Amsar da manzon Allah ya ba da, duk inda annabi ya ba da amsa, in ka duba sai ka ga amsarsa ta dace ta mai ilimi. Saboda haka annabi ana makabarta, ana tonon kabari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga baya ya zauna, ya ɗauki tsinke ko wani ice kamar yadda riwayoyi suka nuna, Manzon Allah sai yana zana ƙasa, sahabbai suna kallo, amma zanen da annabi yake a ƙasa ɗin ba zane ne wanda zaka iya karanta shi ba. Da za a iya karantawa sai a ce annabi yana karantar da su ne. Yana zazzana ƙasa alamar ya damu, annabi ya damu, ya sunkuyar da kansa ya ɗaga. Sai manzon Allah ya ce musu, babu wani a cikinku face an rubuta makomarsa a wuta, an rubuta makomarsa a gidan aljanna. Manzon Allah ya gaya musu. Allah ya shirya sahabbai masu fahimta ne, saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana suna ganewa. Wannan lokaci sahabbai suka ce, to ya rasulullahi, tunda an rubuta makomar mutum aljanna, wannan wuta, me amfanin mu yi aiki? Sai manzo Allah ya ce, ku dage ku yi aiki. To kaga an datse, ko da a gaba an samu wani wanda zai taho ya rikitar da mutane, manzo Allah ya ce a'a, babu shakka Allah ya san makomar kowa, amma kuma wannan kar ya hana ku aiki. Mana'ahum an tarkil amal. Manzo Allah sai ce, kar ku yadda ku daina aiki, saboda in kuka daina aiki alamar makomar wuta kenan. Ai alamar mai tafiya wuta shine ba zai aiki ba, amma in kun yi aiki kaga an samu alama ta farko na tsira. Na biyu fa, ku samu tsarkin zuciya, to an gama. Duk wanda ya samu tsarkin zuciya ya samu damar aiki, to ya cimma alama da take nuna cewa wannan mutumin dan aljanna ne. Al-imam al-Khattabi shi ma haka ya bayyana, ya ce lamma akhbara an sabiqil kainati, annabi ya bayyana cewa al'amura an riga an rubuta su tuntuni. Rama man tamassaka bil qadari an yattakhidahu hujja ala tarkil amal. Saboda haka idan mutum ya inkarin kaddara sai ce to tunda haka ne bari mu daina aiki. Fa a'lamahum, sai annabi ya sanar da sahabbai anna huna amrayni, a nan akwai al'amura guda biyu, la yabtulu ahaduhuma bil akhari, ba a ɗaukan ɗaya a bar ɗaya. Abu na farko a ɓoye yake, wa huwa al-illatul mujiba fi hukumin rububiyya, wanda ya shafi aikin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shine masanin komai, baka da ikon dogara da abin da Allah ya ba da labari. Abin da zaka dogara da shi shine zahiri ba baɗini ba. Saboda haka cewa akwai kaddara, ba za ka dogara da wancan ilimi na kaddara, shi baɗini ne. Za ka dogara ne da ilimi na zahiri, wa huwa alamatu lazima fi haqqil ubudiyya. Me aka ce ka yi a matsayin bawan Allah? An ce ka bauta ma Allah. To sannan a samu tsarkin zuciya wanda shi zai raba ka da siffar munafiki. Wa inna ma hiya amaratun mukhayyalatun fi mutala'ati ilmi al-awaqib ghayr mufidatin haqiqa. Fabayyana lahum anna kullam muyassarun lima khuliqa lahu wa anna amalahu fil ajili dalilun ala masirihi fil ajili. Manzon Allah sai ya nuna mana cewa ai idan kai aiki a duniya, to aikin shi ke nuna makomarka a lahira. Idan ka ƙi aiki a duniya, ƙin aikin shi ke nuna makomarka a lahira. Ashe kenan mun samu alama da take nuna cewa mutum zai tsira a ranar tashin kiyama. Kamar a ce ai arziki gaba ɗaya yana hannun Allah, to amma sai aka ce ka yi sana'a, ka kama aiki, saboda sai ka kama aiki ta wannan sababi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka arziki na halal. Wal ajalu ma'al izni fil mu'alaja. Sannan akwai ajali, Allah ya riga ya kaddara kowane dan adam sai ya mutu. To tunda akwai mutuwa, amma duk da haka sai manzon Allah ya ce ku yi jinya, ku sha magani. Kaga dan ka sha maganin ba zai hana ka mutuwa ba, amma Allah yana tabbatar maka wannan mutuwa kaddara ce wanda dan adam bai iya tsallake ta. Wannan ku shan magani shi ke nuna alamar mutum in zai samu waraka ko ba zai samu waraka ba cikin al'amarinsa. A taƙaice, wato muna la'akari da abubuwa guda biyu. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafi na 498. Inna Allah amarana bil amali, Allah ya mana umarni mu yi aiki. Fa wajaba alaina al imtisal, dole ne mu bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa gayyaba annal maqadira, Allah ya ɓoye ƙaddara gare mu. Liqiyamil hujja, saboda hujja ta riga ta tsaya. Idan Allah ya aiko annabi, kaga ya tsaye da hujja akan mu, saboda haka maganan kaddara wannan bai shahe mu ba, sai dai wajibi ne mu gaskanta. Wa nasabal a'mala alamatan ala ma sabaqa fi mashi'atihi.
Allah ya rubuta kaddara, ya aiko manzanni. To idan ka bi manzo, ka ɗauki alamar makomaka za ta yi kyau. Idan ka ƙi bin manzo, ka ɗauki alamar makomanka ba za ta yi kyau ba. Shi yasa ya ce faman adala anhu dalla wa taha, wanda ya kauce wa annabin da Allah ya aiko, to babu shakka ya ɓace ko makomarsa ba za ta yi kyau ba a ranar tashin kiyama. Amma kaddara ita kanta sirrun min asrarillah, wato yana daga sirrin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cewa kuma wannan yana daga cikin dalilai da malamai suke ganin babu laifi don an yi wa'azi a makabarta, saboda duk wannan bayani annabi ya yi shi ne a makabarta lokacin da ake tonon kabari. Kaga wannan ya nuna cewa gabatar da nasiha a makabarta kafin a binne mamaci sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wa tahaddusi indaha bil ilmi wal mau'iza, har ma kuma a zauna a makabartan ana karantar da ilimi, ana wa'azi, wannan ba laifi ba ne, saboda abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kenan. Abu na ƙarshe wato shine addu'a. Alamomi na tsira guda biyu ne: aikinka ya dace da umarnin Allah da kuma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a samu tsarkin zuciya. Me zai taimaka maka akan abubuwa guda biyu ɗin nan? Su ne addu'a. Wanda ya zo cikin hadisin Albara'u bin Azib, shi ma yana cikin waɗanda suka ba da labari, annabi sallallahu alaihi wasallam an je jana'izar wani mutum ana tonon kabari, manzon Allah ya karantar da sahabbai abubuwan da ke faruwa ga ɗan adam daga lokacin da Allah ya karɓi ransa har dai a kwanciyan kabari, irin tambayoyi da ake, wanda ya zo cikin hadisin Albara'u bin Azib. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tafi makabarta ana tonon kabari, ya ce fantahaina ilal qabri walamma yulhad. Lokacin da muka je makabarta za a tona kabarin wani mutumin Madina, fi janazati rajulin min al-ansari. An samu wani mutumin Madina ya rasu, an tafi makabarta, ba a tona kabarin ba. Fajalasa Rasulullah, saboda haka sai manzon Allah ya samu guri ya zauna. Wajalasna haulahu, muka zauna kewaye da manzon Allah. Ashe kaga hatta a makabarta ana iya karantar da ilimi. Fa ka'anna ala ru'usina at-tayru, lokacin da muka zauna kewaye da manzon Allah sai ya zamanto mun yi tsit, kai ka ce akwai tsuntsaye ne a saman kawunanmu, wurin yayi tsit. Shi kuma fa wa fi yadihi udun yankutu bihi fil ardi, manzon Allah yana riƙe da wani tsinke yana ta zane a ƙasa. Kaga sai yayi kama da hadisin da muka karanta a nan, amma wannan riwaya ce ta Albara'u bin Azib. Fa rafa'a ra'sahu, manzon Allah da ya sun koyar da kansa, sai ya daga kai sai ya ce ista'izu billahi min azabil qabr, ku riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa cikin wannan lokaci kuma wato shine mu riƙa roƙon Allah, mu yi ta addu'a, wanda yana nuna maka cewa addu'a tana da muhimmanci. Annabi sai da ya faɗi wannan marrataini aw salasan. Albara'u bin Azib ya ce annabi ya faɗa sau biyu ko sau uku, yana cewa ku riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari, wanda ya nuna cewa ko da ka yi aikin ƙwarai, ko da zuciyarka akwai tsafta, kana buƙatar abu na uku. Menene? Addu'a. Kana buƙatar addu'a. Ka yi aiki mai kyau a rayuwarka, zuciyarka tana da tsafta, ka tabbata domin Allah kake yi, baka da wata manufa a zuciya, to a nan ma baka tsaya ba, akwai buƙatar ka ƙara da addu'a. Allah ka samu tabbata a wannan siffa har zuwa mutuwanmu. Allah ka karɓa mana waɗannan ayyuka da muke yi. Allah ka ƙara tsaftace zukatanmu. Shine abin da manzon Allah ke mana ishara da shi a hadisin Albara'u bin Azib, wanda ya zo cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4753, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3558. Don haka abubuwa guda uku muhimmai ne ga rayuwar musulmi. Na ɗaya shine dage ma aikin ƙwarai. Duk inda aka ce wannan aiki mai kyau ne, ka dage ka aikata shi. Kuma kowane salo na rayuwa kake, duk sana'arka, ka riƙa duba umarnin Allah da na manzon Allah. Ka riƙa auna aikinka da umarnin Allah da na manzon Allah. Duk mutumin da yake wannan ba zai taɓe ba har abada. Duk sana'arka, duk aikinka, wanda shi ne yasa aka samu misali da soja a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikinsa ya saba ma zuciyarsa sai makomarsa ta lalace.
Amma idan aikinka ya zama mai kyau, ka auna da ayar Alkur'ani, umarnin Allah da kuma na manzon Allah, ya zama baka saba ma wannan ka'idar ba, to kuma ka dage da addu'a a rayuwarka, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zalunci bawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Dr. Ahmad Bamba, Allah ya mishi rahama, Allah ya karɓi ayyukan da ya gabatar masu kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa mu komar mu ta yi kyau, Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a gidan aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.